To masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin wasu nasarori a sassa daban-daban da sojojin ƙasar ta Nijar ƙarƙashin jagorancin Abdurrahman Tchiani suke ci gaba da samu, inda za ku ji yadda sojojin ƙasar ta Nijar suka samu nasarar kashe wasu mugayen 'yan ta'adda aƙalla kusan mutum 20 a daidai wani mummunar farmaki da 'yan tada ƙayan bayan suka kai a wani sansanin soji a yankin Tillaberi. To sai dai kuma cikin hukuncin Ubangiji za ku ji irin yadda sojojin suka samu nasarar kashe 'yan ta'adda mutum 20 tare kuma da ƙwato wasu muggan makamai da kuma babura daga hannun 'yan ta'addan. Sannan kuma kazalika dai muna ɗauke da wasu kalamai na shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani. Sannan kuma kazalika dai muna ɗauke da wasu rahotanni kai tsaye daga can ƙasar ta Najeriya, irin namijin ƙoƙari da su ma sojojin ƙasar ta Najeriya suke ci gaba da samu a 'yan kwanakin nan akan 'yan tada ƙayan baya. Sannan kuma muna ɗauke da wasu rahotanni kai tsaye daga can ƙasar ta Mali da irin yadda hukumar Human Rights Watch ta fara zargi akan cewa sojoji sun kashe wasu fararen hula a yankin ƙasar ta Mali ɗin. To amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotanni, idan wannan shine farkon zuwan wannan tasha tamu mai suna Gido 24 TV da ke kan YouTube channel, muna buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahotanni da kuma kallon 'yan takaitattun bidiyoyi. To masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotanni da kuma irin nasarori da sojojin Nijar da sojojin Najeriya da kuma sojojin Mali suke ci gaba da samu a sassan ƙasashen nasu, bari mu ɗan sako muku wasu kalamai wanda a baya shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani ya yi. Ga dai bidiyon, inda daga bisani bayan kun gama kallon bidiyon sai kuma mu sako muku cikakkun rahotannin.
Ina san da mutumin bai da hankali ne. To mu ba aljani guda ne mun kamara ba, kuma da mun ka san mun mare su dubaye. CNSP ba ku taɓa gani inda mun ka zo mun ka kwanta bayan mata ba mu ce a mun mari aljannu dubaye da dubaye mu zo mu kwanta daren daƙam. Mun san ba daren daƙam ba ne. Sojan Niger duka inda suke sun san da ba daren daƙam ba ne. Son ƙasa ba wanda zai gwada ma soja son ƙasa. Amma sai na ga jiya ma wani da sai ya kwashi tuwo ya yi gangar kare, sa'an nan zai zowa ya ɗauki mikro a haska mai kamera. Sojawan ƙasanmu ba su zuwa inda ya kamata su tai. Kai ka san inda ya kamata a tai, don mi baka tai? Kai ba ɗan ƙasa ba ne? Fitina wagga tun da ta fara, sojan Niger nawa sun ka mutu? Wannan bai isa sakamako ba, wannan bai isa darasi ba? Ku san da sojawanmu masu son ƙasanmu ne, babu wanda ke son ƙasa sama ga sojan Niger. Wannan bai ishe ku darasi ba? Amma sai ka ga mutum yana nan ya mai kwancin shi, ƙauyensu ma shina yiwa ya yi shekara 20 bai gewaya can ba. Tun kan tashin hankali ma ya fara, akwai waɗanda an aihe su sun aihaha ba su san ƙasarsu ba, ba su san garinsu ba, ba su san gidansu ba can na gado. Waɗannan su ne za su zowa su ce za su yi masojawa sanin ya kamata. Mu yi aiki da hankalinmu, mu bar aiki da son zuciya. Son zuciya bai kai wa ƙasa ko ina. Shi mun ka yi shekara 100 da wani abu, ina mun ka tahi? Kullum gidan jiya gona wa. To ya kamata mu yi mu kanmu hankali. Gidan jiyan nan ya zamanto gona alheri, gona ci gaba da raida Allah. Mu ci gaba da roƙon Allah, tunda mun san aljannun da mun kamara inda a zo ne a ɗauki makamai sun yi ƙarhinmu. Amma mu kuma karnanmu ba kuya kuyu ne ba, kun san kuikuyu ko? To ko ba su komi, suna kama zomo, suna kama kai, zaki ma kama su kai. Sojawanmu Nijar zaki ma ba su bari kama za su yi. Amma kan su kama zaki, sai 'yan ƙasa duka sun zan zakoki ba kuraye ba. Mu ceci ƙasanmu Nijar.
Da ya kamata mu ceta, Allah ya kama muna mu ceci ƙasarmu Nijar. Ta zamanto bisa hanya ta ci gaba, ta daraja, ta ɗaukaka, ta wadata cikin kwanciya hankali. Mu bar hitowa muna ɓaɓatu, ɓaɓatu bai gyara komi sai abin da ya ɓata. Mu bar aiki da zuciyarmu da son rai da son zuciya, mu yi aiki da hankalinmu.
To masu sauraro, kamar yadda kuka ɗan saurara kenan kaɗan daga ciki, kun dai ji irin kalaman da shugaban ƙasar mulkin sojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wato Abdurrahman Tchiani, kun dai ji irin kalaman da ya yi da kuma irin yadda yake ƙara ƙarfafa wa sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar gwiwa, tare kuma da kira ga 'yan ƙasa da a haɗa kai a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Yanzu dai bari mu ci gaba kuma da kawo muku cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Zakwakuran sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar dai sun samu gagarumin nasarar kashe wasu mugayen 'yan ta'adda da suka kai wani mummunar farmaki, inda a yankin Tilaberi na Torodi an daƙile wani sabon harin 'yan ta'adda sakamakon jarumtakar dakarun tsaro da kuma kariya. Da safiyar yau da misalin ƙarfe 6:30 na safe, sansanin sojoji da ke Torodi sun fuskanci yunkurin hari daga wasu 'yan bindiga da suka iso akan babura da kuma motoci masu ɗauke da manyan makamai. Sai dai saboda ƙwazo da kuma shirin kota kwana da ƙwarewa da kuma gaggawar martani, dakarun tsaro ta kariya FDS ta yi gagarumin nasarar daƙile harin. Bisa ga bayanan farko da aka samu, an kashe kimanin 'yan ta'adda sama da mutum 20, yayin da dakarun suka kuma ƙwace wasu makamai da kayan yaƙi daga hannun 'yan bindigan da suka kawo wannan mummunan harin a sansanin sojan. Tabbas wannan ba ƙaramin namijin ƙoƙari ba ne da zakwakuran sojojin ƙasar ta Nijar ta FDS suka yi, domin tabbas sun nuna kan cewa tabbas fa babu wani shege, babu wanda ya isa ya ce zai zo gidansu ya musu cin kashi, inda suka yi fata-fata da naman 'yan ta'addan tare da kashe wasu daga cikin kwamandojin maharan da suka kawo waɗannan munanan har-haren. Wannan sabuwar nasarar aiki ta sake nuna jarumtaka da kuma irin jajircewa da sadaukarwar da dakarun sojojin ƙasar ta Nijar suke yi, waɗanda ke ci gaba da gudanar da aikinsu ba tare da gajiyawa ba domin kare ƙasar Nijar da kuma al'ummar ƙasar. Muna roƙon Allah, Allah ya ƙara kare jaruman dakarunmu. Muna taya su murnar wannan gagarumin nasara da kuma yabawa bisa ƙwazo da suka nuna, don fa tabbas jaruman sojojin sun yi abin da ya kamata, dole dole a yaba musu, don fa tabbas wannan abin da suka yi abu ne wanda ya zama dole a yaba musu irin namijin ƙoƙari da suka yi wurin kashe manyan 'yan ta'adda tare kuma da ƙwato wasu muggan makamai. Sannan kuma kazalika dai in mu koma yankin can ƙasar ta Mali, inda sojojin Mali da mayaka masu ikirarin jihadi ake zargin cewa suna cin zarafin fararen hula, kamar yadda ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta ce ɓangarorin mayaka masu ikirarin jihadi da na sojojin Mali da kuma ƙawayensu na Rasha suna cin zarafin fararen hula a hararen da aka kai wa gwamnatin sojin ƙasar a watan Fabrairun da ya gabata. A cikin watan Afrilu ne dai mayaka masu ikirarin jihadi da ke da alaƙa da Alƙa'ida da kuma 'yan awaren Abzinawa suka kai hare-haren haɗin gwiwa kan wasu garuruwan Mali, inda suka kashe ministan tsaron ƙasar. Daga bisani suka hana shiga cikin Bamako, babban birnin ƙasar, wanda kuma da ƙarshe dai sojoji suka samu nasarar ƙwato yankin. Kamfanin dillancin labarai na AFP ya ambato babbar jami'ar bincike ta ƙungiyar Human Rights Watch, Ilaria Allegrozzi, ta ce an yi amfani da hararen da ɓangarori biyu suka kai wa juna na watan Afrilu wajen cin zarafin fararen hula. Idan dai ba a manta ba, a ranar 25 ga watan Afrilu ne dai mayaƙan ƙungiyar JNIM da kuma 'yan tawayen Abzinawa suka kai hari kan sansanin sojojin Mali da ƙawayensu na Rasha a garuruwan Gao da Kidal da ke arewacin birnin ƙasar, wanda ya sanadiyar mutuwan fararen hula 13 da raunata mutum 25 a ƙasar ta Mali. Human Rights Watch ta ce daga tsakanin 6 zuwa 21 ga watan Mayu, mayaƙan JNIM sun kuma ƙona sama da ababen hawa na fararen hula guda 40 a kan hanyarsu ta zuwa Bamako, baya ga zartarwar wani mutum hukuncin kisa a bainar jama'a da suka yi a arewacin garin Tonka. Wato sun yanke ma wani mutum hukuncin kisa a garin Tonka, kamar yadda 'yan ta'addan suka yi. Inda ake ganin cewa fa tabbas 'yan ta'adda da kuma 'yan tawaye suna ci gaba da ƙara musgunawa al'ummar ƙasar ta Mali, wato suna musguna fararen hula bayan da kuma suke musguna wa gwamnati. Babban burin 'yan tawayen da 'yan ta'addan shine su ga ya za yi su ga sun jefa tsoro a cikin zukatan fararen hula na ƙasar ta Mali domin su mara musu baya gurin ganin sun kifar da gwamnatin Mali. Wai a yanzu fa a ƙasar ta Mali, masu sauraro, wai 'yan ta'adda ne da 'yan tawayen Abzinawa wai su ne suke son su ga sun yi juyin mulki a cikin ƙasar ta Mali, wai su ne suke son su ga sun sauya gwamnati, wai su ne suke son su ga sun shimfiɗa tsarin addinin Musulunci a ƙasar ta Mali. Shin ko a wani ɓangare ne, ko a wace aya ce, ko a wace hadisi ne aka yi koyi da ta'addanci a addinin Musulunci? Duk wani musulmi ya riga da ya san cewa babu wata aya ko hadisi da take nuna ko kuma take nuni a ci zarafin mutum, ballatana a kashe mutum haka kawai, ballatana kuma har a je a tashi ƙasa ma gaba ɗaya wai da ne za a yi juyin mulki kuma a shimfiɗa tsarin addinin Musulunci. Wayannan mutanen anya ko ba nema ba kwangilan ɓata wa addinin Musulunci suna suka karɓo ba? Domin duk wani ta'addanci yanzu da yake yawan afkuwa a duniya sai ga ana danganta lamarin da addinin Musulunci. Alhalin kuma an riga da an san cewa addinin Musulunci ya yi koyi ne da zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali tare da taimakekeniya da kuma son juna da kuma riƙo da amana. Kusan duk wani siffofin kamala na duniya addinin Musulunci ne ya koyi da su. To amma kuma me yasa 'yan ta'adda suke yawan amfani da addinin Musulunci suke yaudaran al'umma? Don haka muna kira ga babban murya ga ɗaukacin al'umma su daina bari 'yan ta'adda suna zuwa suna yaudaran su da niyyar addinin Musulunci. Domin a yankin ƙasar ta Najeriya a yanzu haka ma akwai wata sabon ƙungiya a yankin ƙasar ta Najeriya, ƙungiyar da ake mata lakabi da Sai Malam. Su ma sun fito suna wani fakewa da addinin Musulunci. Inda a baya 'yan ta'adda ta Lakurawa su ma suka zo har wa'azi suke, suna shiga masallatai, suna canza limamai, suna muƙabala da limamai. Wai da sunan su musulmai ne, yanzu gashi nan sai kashe mutane suke. Hasali ma asalin ƙungiyar 'yan babu haramun da suka ɓallo a yankin gabashin arewacin ƙasar ta Najeriya da suke ci gaba da addabar yankin tafkin Chadi da wasu gurare a ƙasar ta Najeriya. Asalinsu su ma sun zo ne da wannan kalamai da niyan kalaman addinin Musulunci da cece-kuce na addinin Musulunci da dai sauransu. Mutane sai su dinga zuwa suna fakewa da addinin Musulunci suna cutan al'umma. Don haka jama'a, lokaci yayi da ya kamata ku waye, ku san cewa addinin Musulunci ya yi hani da duk irin waɗannan abubuwa. Sannan duk wani da ya zo muku da niyyar wai zai tusa muku ra'ayin aƙida na addinin Musulunci, ƙarya yake yi, ɗan ta'adda ne ko ma waye shi. Kamar yadda yanzu aka fi halin da ake ciki, 'yan tawayen Mali, 'yan ta'addan Mali suna kira ne ga al'ummar Mali akan cewa su zo su ba su haɗin kai, su mara musu baya domin za su kafa addinin shari'ar Musulunci. To al'ummar Mali, ku yi duba da sauran ƙasashen duniya mana. Ku yi duba da irin ƙasashe da suke yankin Afirka wanda 'yan ta'adda suka je suka ce su da buguzum. Yau wa gari ya waya tsakaninsu? Yau a ina wa gari ya waya tsakaninsu? A yankin ƙasar ta Najeriya kuma, wasu manyan kwamandojin ƙungiyar ta'addanci ta ISWAP sun miƙa wuya ga dakarun sojojin Najeriya a jihar Borno. Rahotanni sun bayyana cewa kwamandojin sun bar sansanoninsu ne bayan makonni ana ci gaba da kai musu hare-hare soji ta ƙasa da sama tare da amfani da bayanan sirri wajen kai farmaki, lamarin da ya raunana ƙarfin ƙungiyar, wanda hakan ya sa su gwara su miƙa wuya. Gidan jaridar Zagazola Makama ta wallafa cewa bayanan sirri sun ce halin yanzu ana tsare da kwamandojin a wani wurin tsaro inda ake tantance su. Jaridar The Cable ta kawo labarin cewa ana ci gaba da yi wa jagororin ISWAP da suka miƙa wuya tambayoyi domin samun bayanan sirri kamar yadda ƙa'idojin aikin soji suka tanada. An ce hukumomin tsaro ba su bayyana sunayen waɗanda suka miƙa wuya ba saboda dalilan tsaro, amma ana kallon matakin a matsayin babban koma baya ga shugabancin ƙungiyar, wanda ke nuna yadda matsin lambar da sojoji ke musu ke ƙaruwa. Majiyoyin soja sun danganta lamarin da ƙaruwar hare-haren Operation Haɗin Kai, wanda ya mayar da hankali kan lalata sansanonin 'yan ta'adda, cibiyoyin ajiyar kayayyaki, hanyoyin kai kayan tallafi da cibiyoyin jagoranci a Borno da sauran jihohin arewa maso gabashi. Rahoton ya ƙara da cewa hare-haren sun takaita zirga-zirgar 'yan ta'addan, sun tarwatsa hanyoyin samar musu da kayan aiki tare da rage musu ƙarfin shirya manyan hare-hare. Haka kuma rahoton ya ce wannan ya sa wasu gungun 'yan ta'addan sun miƙa wuya a wurare daban-daban na yankin arewa maso gabas cikin kwanakin baya. Bayanan soja sun nuna cewa akalla mayaƙa 76 tare da wasu daga cikin iyalansu sun miƙa wuya ga dakarun Operation Haɗin Kai cikin makon da ya gabata. Rahoton ya kuma ce bayanan sirri sun nuna cewa ana samun ƙarin saɓani tsakanin shugabannin kan yadda ake gudanar da ayyuka, ƙarancin albarkatu da kuma ikon jagoranci, lamarin da ya rage ƙwarin gwiwar mayaƙan gurin ci gaba da kai munanan hare-hare.
Wanda a halin da ake cikin su karan kansu mayakar suna samun rashin fahimtar juna ne, inda rigima da rikici ke ci gaba da barkewa tsakaninsu, wanda suke ci gaba da kashe junannakinsu. Ga kuma irin yadda sojojin suke ci gaba da musu ruwan wuta, wanda hakan ne ta sa wasu daga cikinsu suka fara hankalta akan cewa fa wannan ci gaba da ta'addancin ba hanya bace za ta iya ɓullewa, inda wasu daga cikinsu fa suka fara runguman sulhu, suna ajiye makamansu, suna miƙa wuyansu ga rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya.